Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu yau za mu yi nazari ne akan ire-iren gishiri, wato type of salt. A baya dai mun nazarci cewa gishiri yana samuwa ne ta hanyar haɗuwan acid da base, sai su samar da gishirin da kuma me? Ruwa. To yau kuma insha Allahu za mu nazarci ire-iren gishiri. Na farko shi ne normal salt, wato tantagaryen gishiri mara surki, yana samuwa ne ta hanyar haɗuwan acid da base wanda yake cewa yawansu ya daidaita. Idan yawan ya daidaita, za a samar da gishiri da kuma me? Da ruwa. Gishirin kuma zai zama normal, wato mara surki, tantagarya. Misali yanzu idan muna da sulphuric acid H2SO4, sai ya haɗu da sodium hydroxide. Kun ga wanga base ɗinmu ne, wanga me? Acid. To sai ya samar da me? Kun ga abin da ake so shi ne wannan sodium ɗin ya maye gurbin hydrogen, mun gane ko? Ko dama abin da muka ce yana faruwa kenan. Ko metal ion ko ammonium ion, ko dama su ne muka ce in suka zo a cikin base suna maye gurbin hydrogen da ke cikin acid, sai su samar da gishiri da kuma me? Da kuma ruwa. To kun ga a nan abin da ake so shi ne wannan metal ɗin, wato sodium ion, zai maye gurbin hydrogen, sai ya samar da me? Sai ya samar da gishiri, wato sodium sulphate. Mun gani ko? Gishiri da kuma me? Da kuma ruwa. Kun gani ko? Kun ga ga shi yanzu wannan shi ne tantagaryen gishirin mara surki, wato sodium sulphate. To irin waɗannan gishiri su ne ake kira wato normal salt, wato gishiri marasa surki, tantagarya kenan. Mun fahimta ko? Sai na biyu, wato acid salt. Me ake nufi da acid salt? Ana nufin cewa gishiri wanda ke da acid a cikin shi. To ya hakan ke samuwa? Hakan na samuwa ne yayin da acid ɗin ya fi base yawa ko kuma base ya yi ƙaranci. To idan hakan ya faru, zai zamana cewa metal ion ɗin ko kuma ammonium ion da ya zo tare da base ɗin ba zai iya maye gurbin hydrogen gaba ɗaya ba, sai dai ƙila ya maye gurbin wani sashe daga cikin hydrogen ɗin, ya bar wani sashe. Mun gane ko? To idan hakan ya samu, sai a ce wato gishiri mai acid ya samu. Misali yanzu muna iya ɗaukan wannan ɗin har wa yau, mu ce sulphuric acid ya haɗu da sodium hydroxide. Mun gani ko? To saboda base ɗin ya yi ƙaranci ko kuma acid ɗin ya fi yawa, sai ya zamana cewa shi sodium ɗin ba zai iya maye gurbin hydrogen ɗin ba, sai dai ya maye gurbin wani sashe daga cikin shi, sai ya samar da me? Sodium hydrogen sulphate. Kun gani ko? To wannan samuwar hydrogen ɗin a ciki shi ya nuna cewa me? Akwai acid a ciki, domin a can baya mun ce me? Abin da ke nuna acid shi ne me? Hydrogen ion. Abin da ke nuna base shi ne me? Hydroxide ion. Mun gane ko? Yawwa. To sai ya zama tare da me? Tare da ruwa. Mun gani ko? To kun ga wannan shi ake kira acid salt, wato gishiri mai acid. Saboda me? Saboda samuwar wannan hydrogen ɗin a cikinsa. Mun fahimta ko? Sai na uku, wato basic salt. Kun ga shi kuma zai zama kishiyan wannan ne, wato gishiri mai me? Mai base ko kuma mai sinadarin base a cikin shi. Me yasa hakan zai samu? Saboda a nan kun ga zai zamana cewa base ɗin ya fi yawa ko kuma acid ɗin ya yi ƙaranci. Mun gane ko? Misali yanzu a ce muna da HNO3, wato trioxonitrate 5 acid, ko kuma mu ce nitric acid, sai ya zamana cewa ya haɗu da lead hydroxide. Lead hydroxide. To saboda base ɗin ya fi acid ɗin yawa, sai ya zamana cewa wannan hydrogen ɗin da ke a acid ɗin, kun san ko dama shi ya kamata ya haɗu da OH ɗin su samar da ruwa ko? To sai ya zamana cewa bai iya ɗaukan gaba ɗaya OH ɗin. Wato hydroxyl group ɗin bai iya ɗauka hydrogen, bai iya ɗaukan hydroxyl group ɗin gaba ɗaya. To sai ya zamana cewa ya ɗauki wani sashe, ya bar wani sashe. To hakan zai haifar da samuwar basic lead nitrate, basic lead trioxonitrate 5 da kuma me? Da kuma ruwa. To wannan shi ake kira basic salt, wato gishiri mai me? Mai base. Kun ga ai OH shi ya nuna cewa akwai me? Akwai base a ciki. To wannan shine a taƙaice game da ire-iren gishiri. Ba wai iyakansu kenan ba, akwai double salt, akwai kuma wanda ake kira complex salt. Duka waɗannan kuma in dama ta ba mu zuwa gaba za mu bayani a kansu. A ci gaba da yaɗawa domin ‘yan uwa su amfana, a kuma ci gaba da bibiyan mu. Na gode, sai mun haɗu a darasi na gaba.